Budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya. Dole dole sai an shirya. Akon a tashi sai labari. Gallaka budurwar ƙauye a yanzu ke ake wa gori. Kina tsakar ki dama da nasu wataran dole za a biyo ki. Gallaka a da kuka kira ta, a yanzu me yasa kuka bi ta? Na ce miki komai zai zama labari gashi kin gani. Wanda ke gudu a baya gashi sun yi sansani. Gallaka budurwar ƙauye mai son ki dole sai ya shirya tun da na gani. Duniya ina labari, gallaka budurwar ƙauye kina son mutum kikan zage shi gallaka. So ba ruwan shi baya dubi, in yi wayo ya ɗauka, fiffike gare mai tashi, sai ya ja ka sai ya kai ka ga gallaka. Ka ji budurwar ƙauye gallaka, gallaka. Gallaka budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya. Dole dole sai an shirya.
Ma a yi wani auren mana, ni kaina yanzu kunya nake ji baba. A ce baba he ka yi girki zan ci, saboda Allah ya kamata yadda na ebo ranar nan, ai ya kamata a ce yanzu na zo na samu mama ta gama abinci dai daga ni har kai muna ci muna firar labari.
Ni dai dattijo ne, maganar soyayya ba ta, magana ce ta ya za a yi a aure. To an kai matakin da ɗan da ka haifa ya fara ce maka baba kai aure, kin ga ai abu ya ta'azzara. To ita uwar gidana kila kin ji yadda aka yi muka rabu, ba za a rasa labari ya zo miki ba. To yanayi ne na yau da kullum, shi aure sirri ne. Amma dai yanzu ina so kamar yadda labari ya zo miki, idan kin amince a yi abun nan ba tare da an ɓata lokaci ba.
Zan zamto mai ladabi da biyayya a tare da kai.
Wallahi zan rikita ki yanzu.
Ina son shi.
Ba ki da kai, ba ki da hankali.
A'a. Ina son shiga ba ta kayan sanyi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wai ni ne gaba da ke ko ke ce gaba da ni?
Ba kai ne gaba da ni ba, ni ina son shi gaskiya, ina son shi.
Ni kike ga kina san shi. Ni kike ga kina san shi.
Ina son shi mana.
Ni wai kai waye da har za ka zo ka yi uban na wani?
A a ta
An yi ma. Ba shege ba ne kai?
ta
Ba kai ka zo nan buyagi ba ne?
to
To ba da ubana za ka yi ba, da ni ne.
Ni dai ina gaya maza.
To ni wannan tsohon.
Za a rasa rai. Za a rasa rai.
Ai ka kawo shi ne nan.
To za a rasa rai. Za a mutu.
Aikin banza, aikin wofi.
Yau da jana'iza.
A'a.
Yau za.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba, me za ka yi haka?
Girki mana.
Kai. Gaskiya baba, dama wallahi akwai abin da ke ci mun tuwo a ƙwarya. Akwai abin da ke cikin zuciyar nan tawa baba.
To menene shi?
Allah bai hana mu komai ba. Allah ya ba mu lafiya da daidai rufin asiri, sai dai ma mu taimaka ma wani.
Wannan gaskiya ne.
Amma baba, bai kamata ba a ce har yanzu baba wani dalili kaɗan baka dawo da mama ba. In ba mama a yi wani auren mana. Ni kaina yanzu kunya nake ji baba. A ce baba he ka yi girki zan ci. Saboda Allah ya kamata yadda na ebo ranar nan, ai ya kamata a ce yanzu na zo na samu mama ta gama abinci dai daga ni har kai muna ci muna firar labari.
To lallai ka taɓo inda ke mun ƙaiƙayi kuma inda ke mun ciwo. Sannan kuma ka taɓo abin da ba zai yiwu ba.
Na me baba?
Ka ga maganar dawo, ka yi haƙuri fa. Dan akwai soyayyarka a zuciyata, dan kai ne ɗana tilo. Amma maganar dawo da mahaifiyarka gidan nan da wuya. Shi kuwa maganar aure ban ma fara lissafin sa ba bare yi, amma fa za a yi.
Amma baba, in yi tambaya?
Ina jin ka.
Meye ne wanda mamana ta yi wanda kana da rai tana da rai, ni ma kaina da Allah ya ba ku ni duk muna da rai. Wane abu ne te wannan wanda ba za a iya dawo da ita wannan gida ba?
Abu ne mai tsawo wajen bayani. Idan na ce zan ma lissafi yanzu sai mu ƙara yinin nan.
Na
Yunwa ma kake ji, ni ma fa ita nake ji.
yi shiru baba.
Yauwa.
Na yi shiru.
Yanzu Da wata magana kai musamman ɓangaren noma da yake shine nake sarautar noma a kansa. Idan ka ce mun ya magana gona, ya magana kaza, ni kuma sai in ɗora daga nan. Kuma an yi sa'a ma na ga ka ɗan gado, saboda idan aka zo fagen kan yaran unguwa ana ce mun kana gagara su gun noma.
Baba kenan.
Yanzu ɗumaman nan dai bari mu ƙarasa shi, ko ka fasa jin yunwan ne?
To baba, ni ai ni yanzu yanda na dawo in son samu ne a ce an zuba kawai iba zan.
Ha.
Budurwar ƙauye a yanzu ke ake wa gori.
To, kamar yadda dai ina ganin kin samu labarin zuwa na. Na san kin samu saƙo a gidanku da na aiko cewa ina neman izinin su. To, ni dai dattijo ne, maganar soyayya ba ta, magana ce ta ya za a yi a aure. To an kai matakin da ɗan da ka haifa ya fara ce maka baba kai aure, kin ga ai abu ya ta'azzara. To ita uwar gidana kila kin ji yadda aka yi muka rabu, ba za a rasa labari ya zo miki ba. To yanayi ne na yau da kullum, shi aure sirri ne. Amma dai yanzu ina so kamar yadda labari ya zo miki, idan kin amince a yi abun nan ba tare da an ɓata lokaci ba.
Zan zamto mai ladabi da biyayya a tare da kai saboda aure sunna ne na Muhammad Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To madalla. To duk da dai da baya na ce ba a soyayya, to ba za a ɗan rasa taɓawa ba. Yauwa, kila zan so ki gaya min yaushe ya kamata in dawo.
Za ka iya dawowa zuwa anjima da yamma.
To da yamma zan je yammaci gona. Amma dai zan yi ƙoƙari in ga na ɗan rage aikin na zo. In sha Allahu.
To shi kenan. To Allah ya kaimu.
Yauwa. To a gaida masu gidan.
To, sai anjima.
Yauwa, to madalla.
Gallaka a da kuka kira ta, a yanzu me.
Wai ni haƙi gaba ɗaya wani ya gani.
A'a. Wallahi ba wuyan gani ba ne. Ka san aikin gona sai a hankali.
Haka ne.
Wallahi kuwa.
Ni ma dai na gama aikin noma.
Sai a hankali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da yamma.
Yawwa.
Sannu sannu. Waye wannan?
Dama wannan nake son in gaya maka ne.
To kai, tashi ka bar nan wuri.
Wai shi ma wajen ki ya zo?
Eh, wurina ya zo.
To a wannan ɗana ma ya girme shi ba.
Ni ma wajen ta na zo ai.
Yi haƙuri. Ni dai ka tashi ka je kawai.
Figa ka zo na zo, bari in gama.
Ka tashi ka je, shi ne mijina.
Ni duk ke ma kika ja min wannan matsala.
An riga an riga an gama gida gida.
Aikin banza, aikin wofi. Allah ya isa. Allah ya isa, kuma wallahi sai na dawo.
Za ka tsaya mana, da na nuna maka dattijon zamani maganin saurayin zamani. Wawan banza.
Ka yi haƙuri da Allah. Ka yi haƙuri.
Kin ga jiya bayan la'asar mun haɗu da mai gidan naku. Mun yi maganganu da shi akan wannan al'amari. Kuma ya nuna mun lokaci ya yi da ya kamata a sa ranar bikin nan a yi shi kamar yadda dama na buƙata. So ina ganin kamata yayi a ce ku ɗan fara shirye-shirye, kin san ku mata ba a raba ku da 'yan shirye-shirye.
Haka ne gaskiya.
To a ɗan shiryo, a ɗan lissafa mun in ji meye zan ba ki gudunmawarki ta biki. Ki yi abin da za ki saya saboda ba na son ƙaranta. Bai yiwu a ce matar sarkin noma kuma ba labari a gidanta.
To ba komai.
Ba zai yiwu ba. To in sha Allahu.
Ba komai.
Yanzu zan wuce saboda ba zan tsaya ba, wannan yaron ya riga ya dugunzuma ni, ya ɓata min tunanina. Kalmomin da za su fito ma ba masu daɗi ba ne kila.
To ni dai ina fatan ina baka haƙuri.
A haba, ai ki bawan haƙuri, na riga na yi.
To ba komai, ba komai.
Haƙuri na yi, amma ba zai hana in dawo da daddare ko gobe ba. Saboda ina ga lokacin ne ya kamata mu yi magana ta sosai akan yadda za a shirya biki ko? To madalla, to madalla, to madalla, a gaida gida.
Haka ne gaskiya. To, to za su ji.
Yauwa, yauwa. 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 Ha, wannan na dace da mata lallai, ba irin waccan uwar gidan da ta azabtar da ni ba. Da kuɗina da gonakina da ina sarautar noma na zama almajiri. Kaga yarinya.
Gallaka a da kuka kira ta, a yanzu me yasa kuka bi ta?
Yadda zanin gadon yake ko? Ai ya ɗan yi zamani ko?
Haka ne.
To kin gan aka haɗa da na wajenki ga wannan, ai kin ga sun yi, an samu biyu. To ina gama zan yi ƙoƙari a samu na uku. Yanzu dai kin ga bai wuce sauran sati 2 ba abin nan ya tabbata. To abin da nake so shine wannan zanin gadon ai an kawo miki, kin gan shi yayi ko?
Gaskiya ne. An kawo yayi.
To kin ga ga na wajenki, yanzu kuma zan tabbatar da na ƙaro ɗaya, uku.
Ai ko dai. To godiya nake.
Kin ga matar sarkin noma ai ya kamata kullum a ga ɗakinta. Yawwa, yawwa.
Gaskiya ne.
To ki hidindimunki da su.
To Allah ya taimaka.
Yawwa, yawwa. To wannan ba yayanki ba ne?
Yayana ne.
Barka da zuwa. Wannan ba yayan nan naki ba ne?
Shi ne.
Ina ganin akwai matsala yau. Wannan buhun shinkafan shi dafa shi za a yi.
To,
Na shi ko wannan masarar sai ki sayar da ita ki wasu abubuwa.
to,
Zan aiko kuma sai na zo.
to, to na.
Yawwa. Sai an jima.
Sannu yaya.
Tsaya nan. Sai ya aiko ko sai ya zo an jima. Ko?
To.
Tare da Allah ya sa ma muka haɗu da ni da ke da shi. Don in labari za a bani. In labari za a bani ba zan gamsu sosai ba, to gare da Allah ya haɗa. To zan miki duka gano.
Yi haƙuri yaya.
In gane ni ne gaba da ke ko ke ce gaba da ni.
Yi haƙuri yaya. Kai ne gaba da ni yaya.
Babu irin cin mutuncin da ɗan wannan bawan Allah ba mi da shi ba. Babu irin rahin mutuncin da ɗan bawan Allah nan ba mi da shi ba. Wai kuma a ce rana ɗaya wai jini na yake so ya aura. Anya ba a ɗebo wa kai ganganci ba kuwa? Kai akwai zunubi a wannan magana.
To yaya, ni ina son shi ai kuma.
A'a to kuma dama mana.
To kuma ai, kuma an riga an gama magana da shi da baba da mama gida.
Dama ai ina son shi. Au to a misali yanzu idan ba baba waye ubanki?
Ina son shi. Kai ne babana.
Idan ba mama waye uwarki?
Kai ne.
Alhamdulillah.
Ai kuma.
Ki tabbatar da cewar ni ma ina da ƙarfi a kanki. To don haka ni ma ina iya yadda zan yi in yanke hukunci ta zauna daidai.
Eh, amma ni ina son shi.
Saboda babban wa uba, babban wa uwa. To ba za ki tsinka min al'amura ba, ba za ki ci min mutunci ba. Wannan bawan Allah babu irin ta ke wannan bawan Allah gaba tsakanin ni da shi da zuri'arsu da ni idan sun mutu na fasa zuwa na fasa mutuwan dan kan ma haɗa lahira saboda tsabar gaba.
To ai kai da shi kuke yi. Kai da shi ne, ni ba ruwana.
Wai ne magana ne kine mara yin kunya? Za ki mara yin kunya ne? Wallahi zan rikita ki yanzu.
Yi haƙuri yaya. Ina son shi gaskiya.
Wallahi zan rikita ki yanzu.
Ina son shi ba.
Ba ki da kai, ba ki da hankali.
A'a. Ina son shi gaba tsakanin ku ne.
Oh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wahin ni ne gaba da ke ko ke ce gaba da ni?
Kai ne gaba da ni mana. Ni ina son shi gaskiya, ina son shi.
Ni kike ga kina son shi. Ni kike ga kina son shi.
Ina son shi yaya.
In fa na tsine miki taɗi. In fa na tsine miki taɗi. To. Wo! Ni da yar uwata ba da ma in yanke miki hukunci ta yanku.
Zai yi amma yaya ni ina son shi.
Na ganki da wani ɗan bangalo mai ɗamaman wando rabi bai kai ƙasa ba rabi bai kai sama ba. Na wartake shi kun rabu. Na ganki da wani ɗan garuwa na wartake shi kun rabu. Yanzu kuma wannan gona gonar kika ɗauko.
Ni dai ina son shi.
To je ki gida zan bi. Eh shiga zan bi. Shiga zan bi. Zan yi hukunci. Baban da yana kasuwa ko? To kan ya dawo na canza miki tsari. In Allah ya yarda.
Gallaka a da kuka kira ta a yanzu ne.
Salamu alaikum.
Ai, waye ne?
Salama ni ne.
Haba. Wa kuma yi ne he an dakan mana gida?
Eh saboda ko kun yi nisa.
Ta. Lafiya dai ko?
Ba dai gani ba. Kawai zauna.
Me ke tafa da kai? Zugo ka akai koko? Ina dai mun yi ta ta ƙare ni da kai.
Addinin musulunci da ya yarda idan musulmi suka haɗa a yi sallama. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya.
Farko dai kenan.
Eh.
Yanzu ya ake ciki?
Yadda ake ciki kenan Na zo ne in mataka hanci. Don kar a yi taka gaba baya na warwarewa.
Kamar
Yawwa. Dan ni ɗin nan da ka gani.
Eh.
Kai dai ka riga ka san ni ciki da waje. Kuma ka san waye ni, ka dai san ni ciki da waje. Ka fahimce na yi.
Haka.
Kuma ka san na yi zaman Legas a ƙasan gada.
Na sani.
Kuma idan na tuɓe maka kaina ka san dai tabbas tsohon ɗan gwaggware ne.
Ni ko na san haka.
Haka ne? To kafin abin ya kai ga manya
Kan kamar ni ma kalli nawa.
Eh, haka ne.
Yawwa, to ci gaba da bayani.
To kafin manya su san halin da muke ciki, ka kira tsohonka.
Eh.
Ka san shi kar rashin mutunci idan ana zaune lafiya, idan rashin mutunci ya shigo, to ina ga abin ba zai mana daɗi ba. Saboda babu dai wanda bai san a nan unguwar ba. Ka bance na ai. Shi yasa na zo in gaya ma, ka gaya wa ubanka. Yana zuwa wajen ƙanuwata don uwar ubanka. Ubanka na ce yana zuwa wajen ƙanuwata don uwar ubanka.
Ado.
Eh, ubanka ba. Na ce yana zuwa wajen ƙanuwata don uwar ubanka.
Ado, Ado. Kai Ado. Ubana ya fi ƙarfin ka hede ni.
Lalle za a mutu.
Ka san kalan mu da kai ba kyau.
Eh. Za a mutu.
Ado. Ado.
Kai.
Gidan mu fa ka zo fa.
Ai da na auna na ga uban naka ƙarishe ni.
Eh.
Ai shi yasa nake rigima akan haka.
Allah sarki, Allah sarki.
Eh.
Kamar yadda ita ma ta gama ta gama riƙa yadda in ta wuce yadda ka san dan akuya ya wuce har kauri yake shine baba shi ya je.
Da yake Eh.
To nan ma an kawo to wallahi mun hada da maganin fiya fiya.
Yawa, da na ga uban naka ƙarishe ni.
Aha.
Eh.
Ƙarashin fa.
Kwandam ne.
Amma wannan kwandam din ina gaya ma wallahi ya fi ku.
Kai kai kai.
Baba.
Ya nike jin hayaniya haka?
Eh, na zo na ritsa ɗanka ne saboda ya gaya ma.
Dan ƙawata ne ya zo.
Na ritsa ɗanka ne saboda ya gaya.
Wannan akwai wani abu a ciki.
Wani irin abu?
Wannan maganar yadda nike jin ta bata wuce.
Akwai baba.
Ni fa har abada.
Baba inda ka je ne kana neman aure shine ya zo.
Yawwa.
Shi ga masu ƴaƴan gwal.
Ba gane ni ba? Sanda na zo na same ku.
Ni ko na gane.
Yawa, to na zo
To abin da nike so da kai. Shigo gida rabu da shi. Abin da ya zo yaƙa ba zai iya hanawa ba domin sauran kwanaki auren nan. Na haka shigo rabu da shi.
Saboda a gidan Saboda a gidan ku haka an gaya ma.
A daina bin hayaniya a
An ga kai ni fa tsohon ba tsohon na ba ne.
Baban na haka shigo.
Za mu police.
Na rantse da ka gaya wa tsohon nan magana.
Za mu wajen 'yan sanda.
Ka san Allah.
Za mu wajen 'yan sanda.
Ka san Allah. Ke ma tuku. Ni wai kai waye da har zaka zo ka yi uban na wani.
A
An yi ma. Ba shege ba ne kai? Ba kai ka zo nan buya ki ba ne?
To.
To ba da ubana za ka yi ba da ni ne.
Ni dai ina gaya ma.
To ni wannan tsohon.
Za a rasa rai. Za a rasa rai.
Ai ka kawo shi ne nan.
Za a rasa rai. Za a mutu.
Aikin banza aikin wofi.
Yau da jana'iza.
A'a.
Yau za
Ai na ɗauka tun da ka zo za ka ɗau mataki ne.
Kai. Kawai ƙyale ka nake. Za a rasa rai.
Za a rasa rai.
Eh, ana gaya Eh.
A nan ɗin? To wannan tsohon ya fi ƙarfinka.
Allah.
Sai dai ni. Wallahi dai ni. To an banda ma baba, me za a yi da wannan yarinya bakin zane dukwan dukwan kama an jawo yi daga bakin kura?
Banda ma kanuwa ta yar banza ba ne. Me za ta da wannan yasa?
Tsoho ne kuma mai jini a jika.
Haya.
Domin ya tara sarkin noma ya tara. Ga yana aikuna ta kayan karni.
Eh, haka ne.
Eh, ɗiyan mahauta, Allah na tuba in ba
Wai wani fasali ma uban naka yake da shi ne ma da yarinyar nan ta gani.
Ka karanta. In ƙara ji.
Kege uban da hanci kama an haɗa ruwa da buje. Wai kai Allah ya kiyaye. Dan uwar mutum. Eh, dan uwar mutum. Zo ma biyo ni dan uwar mutum. Biyo ni dan uwarka. Biyo ni, biyo ni.
Eh?
Eh, biyo ni.
Ina ya bi ne, ina ya bi ne?
Dan ubanka.
Okay.
Eh, biyo ni.
Kana ganin Yayi.
Zo bakin gona dan uwarka. Zo.
Ai da ka tsaya da ka kai shege.
Zo dan uban mutum, dan uban zai zo. Dan uwar mutum.
Kai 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 kai, dawo rabu da shi.
A'a baba, nan yake ta cika mana baki. Akan wannan
Kyale shi.
Zo dan ubanka.
Yake kamar mai kwaɓar ƙasa wai zo. Da uwar mai zan zo ma.
Shege.
Ma ɗan iska ne ni.
Masarar tamu, masarar tamu, kutuma baba idan kutuma kai.
Dawo, dawo ƙyale shi, dawo ƙyale shi.
Budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya. Dole dole sai an shirya. Akwan a tashi sai labari. Gallaka budurwar ƙauye a yanzu ke ake wa gori. Kina tsakar ki dama da nasu wataran dole za a biyo ki.
Amma banda baba, ina shi ina wannan yarinyar, ko ni na nemi wannan yarinyar? Haba, har wannan ƙazamin ma yake magana, wallahi. Wallahi na so ya tsaya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba,
Ka dawo? Na ce ka ƙyale shi, ka ƙyale shi.
gaskiya, ba wai haka ba ne baba. Tsakani ga Allah in bacin dai ka je wurin wannan yarinyar, wallahi bai isa ya zo ya yi wannan abun ba, saboda ya san yadda muka iba akan gallaka.
Gaskiya ne. Amma ban tsammaci wannan magana a wurinka ba. Saboda kai ka zo ka turke ni ka ce ka gaji da mu da kanmu muke ɗindiman tuwo, mu muke girka tuwon nan. Ni da kai in je in nemo mata in yi aure.
Haka ne baba.
To na je na nemo wannan yarinyar. Kuma sai ya zama ne laifi.
Ta yi baba da ka nemi sa'aka, amma ka je ka nemi yarinya wannan akwai zub da mutunci. Saboda haka ni yanzu wannan yarinyar ma a ce ta zo ita nake kira mama ma, ai abin ma haba. Ga 'yar gidan Malam Sale, ga 'yar gidan Alhaji Ashiru, ga 'yar gidan Matina, haba baba. Ga su nan duk sun kwana biyu wa'annan dan na kira su ma babu ma ban faɗi ba.
Ba zance.
Gaskiya baba ni ina ganin haba baba. Gaskiyar magana ya kamata a ce yanzu ni ma fa auren nan fa na kusa yi, kuma yanzu sai in ji kai ma baba ka je kana neman aure, kuma ka je ka nemi 'yar gidan marasa kunya. Haba baba.
Wato abin da nake so ka lura, har yau akan bakana nake kai ka matsa a yi auren nan. Na nemo kuma ita mace tana ƙarama ne? Ai ba ta ƙarama mace kowacce kai dai a zauna lafiya. Sannan kuma kai fa da ka nemo kake magana auren nan gallaƙan nan kun taru sai binjimawa kuke an rasa gane gabas an rasa gane ko ina. To sai na ga cewa bari ni in maza in yi tun da kai ka kasa yi, ku yaran zamani da ba ma ku san soyayya ba, mu muka yi ta tun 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 da. Yayanta bai da kunya, amma da ita da iyayenta mutanen kirki ne. Kai kuma maimakon ma ka yi ƙoƙarin yin auren, jifa agogo ka je ka siyo mai tsada ka saka kai a ga ɗan gidan sarkin noma duk karkarar nan kowa na ba mai sa agogo irin naka.
Ni ba haka ba ne abba. Kawai saboda yanzu ni fa baƙin ciki na ɗaya. Yanzu fa shi in son samun sa ne fa ka ce mai yaya.
Waye?
Saboda ka auri ƙanwarsa. Kuma yanzu a'a zai ta bin gari yana jelan cewa a'a gashi gashi.
Wa zai ce mai?
Kuma yarinyar nan ni gaskiyan magana abba ni ba zan iya ce mata mama ba. Saboda ta mun kankanta da in ce mata mama.
Kar ka damu, kai dai ka yi abin da ya kamata. Abin da nake so an jima za mu je yammaci da gonan nan ta gyaɗa. Saboda gonar gyaɗan nan kaga dai taka ce, ga gyaɗan nan ta yi kyau amma tana buƙatar a yi mata noma. In aka bar ta sai ta lalace. Yawwa, don haka a shirya an jima mu tafi har da ni za mu je a yammacin a wannan gonar.
Shikenan abba.
Eh, to ma.
Za ka yi min alkawari.
Zan miki alkawari garnaka, zan miki alkawari.
Za ka yi min alkawari. To alkawarin da za ka yi min, duk wanda ka gani ya ce yana so na yana tare da ni, ko ɗan yatsa ka ƙara nuna mai, in kuma ba haka ba ko shi kenan wallahi ba ruwana da
Eh. A ba zan ƙara ba, su ma dai kansu manne miki sosai ne, kin gane?
To shi kenan dan ce kai ne.
Gallaka, gallake, garnaka.
Ka yi bismillah fa. Ka yi bismillah.
Za ka koya min aiki na ne?
To, ka gaji ɗori. Dan ɗaya tukun ɗaya. Ɗaya mana tukun ɗaya. Ɗaya. Na ce ka ɗaya.
Kai, ka yi bismillah tukunna. Da ta nace ke shiga ciki. Shiga ciki. Ranki ba zai ɓaci, shiga ciki.
Ban kare min shi dan bisa ga dukkan alamu wannan zai bata min aiki. Ban kare shi.
Na ji kashi ya ce kashi ya gyaru.
Ban kare shi.
Ba ni ma ta kaina nake, mazan nan duk sun min yawa. Saboda haka ni ban damu da mijinki
In ba kya kula sai ya za a yi miki yawa.
Kai da kai za a yi shegen fuska kamar rabin duwawu. Da kai nake.
To saboda haka ki bata ta ji da abu guda ɗaya. Kin je kina neman mijinta kuma kin zo zaki tana da ciki, zaki zo ki dake ta a ciki.
Me zan ci da mijinta? Ni ma bai daman ba.
Wai kowa da ya jajibo auren shi a garin nan, wai sai kaji ya ce wai ita yake. Kowa wai kana ganin anya mutane san Allah da Annabi suke mata kuwa?
To ai ni ma abin da na gani kenan, tunanin namu ya zo iri ɗaya kenan. Domin ni ma tuntuni ni na duba wannan ya zo, wancan ya zo, sannan ita gashi ita ba kyau ba.
kowa fa
Tana ma ji wata bugaggiya bugaggiya.
Gallaka budurwar ƙauye, soyayya da ke sai an shirya. Dole dole sai an shirya, akon a tashi sai labari. Gallaka budurwar ƙauye, a yanzu ke ake wa gori. Kina tsakar ki dama da nasu, wataran dole za a biyo ki. Gallaka a da kuka kira ta, a yanzu me yasa kuka bi ta? Na ce miki komai zai zama.